Na muku sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu gabatar da program na maulidin Imam Jawad alaihi salatu wassalam. Imam Jawad alaihi salam shine imami na tara a cikin jerin imamai shari'a guda 12, kuma shine ma'asumi na 11 cikin jerin ma'asumai guda 14 da muke da su a wannan zamani na annabcin manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi Imam Jawad alaihi salam an haife shi a garin Madina shekara ta 195 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sunan mahaifiyarsa Nana Sabikatu, mahaifinsa kuma sananne ne ga kowa, shine Imam Aliyu bin Musa al-Rida alaihi salatu wassalam. Imam Jawad yana ɗaya daga cikin waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu da mu yi musu mawadda. Abinda muka iya sani shine mawadda tana da bambanci da muhibba. Ita muhibba so ne ko in ce soyayya ce da ke tsakanin bawa da ɗan uwan shi bawa na rayuwar yau da kullum. Amma ita kuma mawadda soyayya ce da take kasancewa tsakanin bawa da wani bawa ɗin, wanda takan iya kai matakin za ka iya sallama komai da komai da Allah ta'ala ya azurta ka da shi, har da rayuwarka ga baki ɗaya, domin kare mutunci da daraja ta shi wancan wanda kake yi wa mawadda ɗin. Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani mai girma: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. Bayan isar da saƙon manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai sahabbai suka taru suka yi cincirundu suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, suke ce masa: "Ya Rasulullah, mun gani annabawa da dama da suka gabata a cikin littafin Allah, idan annabi ya zo ya isar da saƙo ya tashi zai tafi zuwa ga rahamar Ubangijinsa, sai Allah subhanahu wata'ala ya ce masa, ka gaya musu ba na buƙatar ladar isar da wannan saƙo, in sahabban shi suka tambaye shi, domin ni ladan wannan saƙo da na isar yana gurin Allah subhanahu wata'ala. So alhamdulillahi, lokacin da sahabbai suka zo suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi suke masa irin wannan tambayar, sai Allah ta'ala bai bari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su amsa ba, kamar yadda dama muka sani shi wa mayan duku ne anil hawa. Allah ta'ala ya saukar da Jibril alaihi salam ya karanta masa wannan ayar, ya ce: "To ni ladan saƙona da za ku bani shine ku nuna ƙauna ga makusantana." Sabai su suke cewa: "Rasulullahi, to su waye waɗannan makusantan naka da Allah ta'ala ya wajabta mana mu so su mu kuma ƙaunace su?" Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ce masu su ne Fadimatu salamullahi alaiha da Aliyu salamullahi alaihi da kuma ‘ya'yayensu Alhassan wal Husaini, sannan kuma da ‘ya'yan Husainu ɗin da za su zo ɗaya bayan ɗaya guda tara. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Ku sani dukkanin abin da ya shafe ni na halitta da kuma girma da ɗaukaka, to a bayana babu wanda suke da haƙƙin gadar wannan abu face waɗannan bayan Allah da na lissafa muku."
Saboda haka wajibinku ne wanda yake son Allah ta'ala ya so shi ya kuma karɓe shi a matsayin bayin shi na gari, to wajibi ne ya so waɗannan bayi na Allah subhanahu wa ta'ala guda 13, har ni na 14, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillahi, shi Imam Jawad alaihi salam yana ɗaya daga cikin waɗannan bayi na Allah. Bayan Allah ya ƙaddara wafatin ma'aiki da Sayyida Zahara da waɗannan a'imma ɗin ɗaya bayan ɗaya guda takwas, sai Allah ta'ala ya ƙaddara Imam Jawad alaihi salatu wassalam ya zama yanzu ya hau kujerar imamanci. Da ya hau wannan kujera ta imamanci, ya gabatar da abubuwa a bigire kan kujera ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na al'ajabi da takrimi da girmamawa ga al'umma baki ɗaya, wanda ya samu shekaru ɗai-ɗai-ɗai har guda 17 akan wannan kujera ta imamanci. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa, ya ƙaddara shahadarsa, ya zama Imam alaihi salam ya yi shahada, wanda ya shi shahada yana ɗan shekara 25 a wannan rayuwa tamu ta gangar jiki ta duniya. Alhamdulillah, Imam alaihi salam ya yi shahada a shekara ta 220 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. A zamanin rayuwar Imam Jawad alaihi salam ya bar darsa aƙalla mu ɗauki guda uku. Darasi na farko, al'amarin da ya shafi ibadu. Imam alaihi salam ya kasance a zamanin shi babu wanda ya kai shi yawan ibada da kuma bautawa Allah subhanahu wa ta'ala, domin ya kasance yana gabatar da sallah kusan lokutan shi gaba ɗaya sai ya karanta su gida uku, ya raba su gida uku. Kashi na farko abu ne wanda ya shafi ibada irin ta sallah, sujudi da ruku'i. Sai na biyu, ya kasance yana azumtar yinin shi ya kuma sallaci dare. Haka ya rayu tsawon wannan rayuwa da ya gabatar a zahiriya ta gangar jiki. Ya kasance Imam alaihi salam yana yawanta zuwa aikin hajji, ya yi ɗawafi, ya yi Safa da Marwa, sannan kuma yana yawan umara. Sannan Imam ya kasance a zamanin shi mutum ne wanda ya fi kowa kyawawan ɗabi'a. Na ɗaya daga cikin kyawawan ɗabi'un Imam alaihi salam yawan kyauta. Wannan ne dalilin da ya saka ma sahabban shi da mutanen da suka rayu da shi a wannan lokaci suke ce masa aljawad, ma'ana sahibul judi, ma'abucin yawan kyauta. Ko da yaushe da ya motsa hannun shi miƙawa kawai yake yi, ko da yaushe da ya motsa miƙawa yake yi. Ka zo masa da buƙata ko baka zo masa da buƙata ba, ya kalli yanayinka kana buƙata ko baka buƙata, in ya tashi zai gabatar ne kawai. Ya kasance Imam alaihi salam duk shekara yana aikawa da dubunnan dirhamomi da dinarori zuwa ga garin Madina, ya ce a raba wa mabukata. Wanda in aka je ana raba wa mabukata wannan abin da ya aika, bayan an gama wadatar da kowa ya samu, sauran in aka yi masa magana sai ya ce to kuma a bawa waɗanda suka kasance su ma suna da shi. Haka Imam ya wanzu a wannan zamani nashi har ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Batun ilimi kuma dama ba a cewa komai, saboda mun san daga gidan da ya fito. Ya kasance a zamanin shi Imam alaihi salam ya fi kowane bawa na Allah da ke doron ƙasa, da kuma wanda yake cikin ruwa da wanda yake sararin samaniya, a sani da kuma tarin ilimin. Ya kasance Imam malaman zamanin shi masu shekaru da yawa tari wanda suka kai matakin bijimai suna fitar da fatawoyi a wannan zamani, Suna zuwa su karɓi ilimi a wajen shi tun yana ɗan shekara 7. Za su zo su tsugunna a gaban shi, Imam ya ba su ilimi wanda ya shafi fiƙihu, aƙida da kuma harshe. Har ta kai Imam alaihi salam ana masa laƙabi da ma'abucin, to kalmar ta ɓace. Ya kasance Imam alaihi salam yana da alkunya, ana kiransa da suna Abu Ja'faru Sani, irin alkunyar da take tare da kakan shi Imam Bakir alaihi salam. Sai kuma laƙabbansa, yana da laƙubba masu yawa, wanda suka fi shahara su ne Aljawad da kuma Attaki, ma'ana mai yawan kyauta da kuma mai yawan tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Haka Imam Jawad alaihi salam yawan zu a wannan zamani bai gushe ba yana ta ƙoƙarin ɗaukaka kalma da kuma addinin kakansa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, har ya kai matakin azzalumai sun shahadantar da shi. To alhamdulillahi, duba da yanayin lokaci da kuma ba a fara da wuri ba, ga kuma mai gabatar da jawabi na biyu Allah ta'ala ya masa ƙarasowa, da wannan 'yan kalmomi zan takaita wannan jawabi insha Allahu azim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Barakallahu fi Qur'an was sunnah Muhammadin wa alihi.